You deserve all happiness. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? You have got me for yourself. Shiru ta yi ta lafe a jikin shi, ɗaga ta yi cike kwantar kan gado, ya ce, "You need sleep, ki kwanta ki bacci." Ya abu da sanya, "I don't want to remove the hijab." Bai ce mata komai ba har sai da ya cire shi. Sannan ya ja musu duvet. "I will keep you warm." Murmushi kawai ta yi tana tuna ranar da suka je gidan shi a London, yanda ya keeping ɗinta har ta gama duk abin da za ta yi. A hankali ta matsa jikin shi ta gyara kwanciyarta. Cikin kunnen ta ya raɗa mata, "Are you still cold?" Juyawa ta yi tana fuskantar shi da kyau ta ce, "Will you always keep me warm all the time?" Ya saka hannayen shi duka biyun yana zagaye ta ya ce, "Always and forever." Daidai lokacin ta tuna da Ajida, tana son ta tambaye shi ina take, tana tsoron kada ya sake mata faɗa kamar na rana. A hankali ta ji ya ce, "Yaushe za mu koma gida?" Idonta ta lumshe tare da ba tare da ta buɗe su ba ta ce, "Nan fa?" Ya ce, "This is Amma's house." Ta tsumbura baki ta ce, "Ni I want to stay here." Ya ce, "No, gidanki kuma fa, wa zai zauna ciki?" Ta ce, "Ina da gida ne ni? Ɗayan ai gidanta ne, ɗayan kuma ka ce na love of your life ne." Dariya ya ce, "So baki manta ba." Tura shi ta daga jikinta ta ce, "Ni kam ka daina min dariya, a nan zan zauna." Ya ce, "To buɗe idonki in faɗa miki wace ce love of my life ɗin." Kamar yana ganin ta ta murguɗa mashi baki, juyo da ita ya ce, "Please mana, ki buɗe idonki in faɗa miki gidan waye." A hankali ta buɗe idonta, suna haɗa ido ta yi masa ta rintse su. Dariya ya ɗago ta ya ce, "Fatima, get up and listen. Gidan nan fa naki ne. I built it for the woman I will love. I designed everything for her. Ba da ra'ayin ƙara aure. I want to live with just a single wife. And then Allah ya yi Hauwa ba za ta zauna gidan ba. Then it was you. Tun lokacin da aka ce zan aure ki, a raina na sa gidan zai zama naki. I then programmed everything ya koma naki. Since so and all, but so kind you turned out to be the love I wanted. The love I wanted to give and take, and there the house is yours. Kin ga sai mu koma ko tun da kina da gida. Only I and you have access to wannan gidan." Jin shirin yayi yawa, a hankali ya kira sunanta, bata amsa ba. Da wayar shi ya haska ya ga bacci take. Murmushi ya tare da fakin goshinta, ya gyara mata kwanciya, suka kwanta bacci. Tunda Aisha ta fara magana Kulsum ke karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sosai da tsorata da jin labarin, sannan ta tausaya wa Ajida, ta san duk so ne yasa ta aikata abin da take da dama a yanzu. Ta jima kamin ta buɗe baki da ƙyar, "Kuskure kika yi babba, shirka ba ƙaramin laifi ba ne. Da lokacin kin miƙa wa Allah lamuran gida, ko baki haɗa da kowa ba, yaron nan zai zama mijinki tunda Allah ya ƙaddara da aure tsakaninku. Amma da yake komai rubutacce ne, babu yadda za a yi ki tsallake haka. Gashi nan yanzu ko da ya haƙura, ba zai daina kallon ki da abin da kika aikata ba. Kada ki gaji da bashi haƙuri ko da yana korar ki ne. Ita ma yarinyar da ki nemi ta yafe maki, dan ita aka fi zalunta. Ba ta da haƙƙin kowa sai dai nasa da kuka ɗiba. Ni ban san mummy ɗinki ya take ba, da zai yiwu sai ki je ki same ta ku yi magana da ita. Yanda na fuskanci mijinki yana son ki har yanzu, ki same shi ki sake bashi haƙuri." Ɗagowa Aisha ce da idanun ta da suka rine ta ce, "Baya sona, ya daina sona. Ce min yayi in fita kada in sake nuna mashi fuskata." Ta faɗa tana share hawaye. Kulsum da har ranta ta tausaya mata ta ce, "Fushi yayi, in ya wuce zai saurare ki. Ki bashi lokaci ya sako, sannan ki faɗa wa babanki cewa ba zai yi ki koma gidan shi ba saboda ya ce baya son ganin ki." A tsorace Aji take kallon ta, bata san da ya Dad zai ɗau zancen ba. Haka ce ta rarrashi ta tare da kwantar mata da hankali. Da yamma Dad ya dawo duba ya jikin Kulsum. Da mamaki yake kallon Aji da ya ce, "Baki tafi ba, Hauwa?" Hawaye ne ya fara zuro idonta, da ƙyar ta samu ta iya cewa, "Dad ya kore ni, ya ce I do not show my face to him ever." Kallonta kawai yake yi har ta gama magana, baya son raising family issue gaban Kulsum, duk da hankali ya kwanta da ita amma bai jin yin magana gabanta. Kulsum ya duba ya ce, "Ya jikin, ya yi sauƙi ko?" Wani haka take jin ta ce mishi ta alhamdulillah, tana jin sauƙi. Ya yi mata sannu da jiki, sannan ya ce in tana buƙatar abu ta faɗa masu aikin a sama mata. Ya juya kamar Aji da bata ɗakin ya fice da gudu. Aji da bayan shi wani kallo da ya bi ta da shi yasa ta tsaya with pleading eyes. Tana so ya bar ta ta mishi bayani tukunna kamin ya yanke kowane hukunci kanta. Jiki a sanye ta durƙushe wajen ta fashe da kuka. Daddy kam a ran shi yake tunanin irin tashi ƙaddara. Ko jiya da dare sai da mom ta gama mishi tijara har da cewa me ya taɓa mata duk zaman su, da yake ba mai son hayaniya ba ne, bai biye ta sun yi surutu, masifa ta dinga yi akan zaman Kulsum gida. Ganin ya ƙi kula ta, ta fice ta banko mishi tana cewa zai gani. Duk sai ta yi maganin su. Kanshi ne ya ji yana sara mishi don abin ya mishi yawa. Aji da yake ganin gara ita ma gashi nan ta faɗa mishi wani zancen daban. Nan idan inda Aji da ta durƙushe ta jiyo ƙarar wayar ta, addu'a take a ranta, Allah ya sa Abu Turab ne.
Da ƙyar ta miƙe ta ja ta ɗauki wayan. Ganin mom ce ya sa ta mai da wayar ta ajiye don bata san me za ta yi mata ba in ban da ƙarin ɓacin rai. Har ya katse bata ɗaga ba aka sake kira. Ɗauka ta yi ta sa a kunnen tana jiran jin me za ta faɗa mata. Kamar a mafarki ta dinga jiyo abin da ake faɗa mata. Ta kasa yadda da mom ɗinta ce aka kawo aka ci ake cewa tana Ilorin. Yaushe ta bar Abuja har ta tafi Ilorin? Wayar ce ta kubce mata daga hannu, ita ma ta sulale ta yi ƙasa. Gabanta ne yake faɗuwa, bata san tabbatar da abin da kunnuwanta ke jiyo mata ba. Yaushe mom ta bar gidan har ta tafi Ilorin? So take ta ƙaryata zancen, amma tunanin da wayar mom aka kira ta ya sa ta saurin miƙewa a guje kamar wata mara lafiya. Ta bi bayan Daddy ba tare da ta san inda za ta fara ba. Ta isa gaban shi ta ce, "Daddy, Mommy." Kallon ta yana son jin me ya samu Mommy. A ran shi ya ce me zai same ta? A daburce cikin kuka ta ce, "Daddy, wai Mommy ce, wai sun yi accident." Duk da maganar ta zo mishi a bazata, bai nuna ba. Dakewa ya ce, "Hauwa, me kuma kike son sake aikatawa bayan wanda kika yi? Burin ku ne a kullum ku kunyata, ku tozarta ni, ku sa ni magana da ke da 'yar uwar taki. Duk kun yi nasarar cika burin ku, kun biye wa son zuciya. Ki koma ki yi zaman ki tunda shi ɗin ya fiye miki, shi kika zaɓa." Wani sabon kukan ta fashe, hawaye na bin wani, ta ce, "Dan Allah Daddy, dan girman Allah Dad, kai haƙuri ka saurare ni, wallahi ba ƙarya nake ba. Yanzu nan aka min waya da wayar mom aka ce ta yi accident hanyar Ilorin. Dan da gaske ne, don ko da na je site ɗinta ba ta nan. Kai haƙuri ka sa a bincika mu ji ko itan ce da gaske." Kallon Ajida kawai yake a ran shi yana tunanin abin da zai kai Zuwaira Ilorin. Wa ta ajiye, wa take da shi can garin da har za ta tafi ba da sanin shi ba? Jiyawa ya tafi site ɗin shi a Ajida na biye da shi a baya tana hawa. Yana ƙarasa ɗaki ya ɗauki waya ya sa a bincika mishi ko da gaske ne abin da Ajida ke faɗa mishi. Eh, gaskiya ne, mata ne uku da driver ɗinsu suka yi accident ɗin. Ajiyar zuciya ya sauke idan ya rasa takamaiman abin faɗa. Tashi yayi zai fita, Ajida da ke zaune tana hawaye gefen shi ta taso ta ce, "Ka ji ko Daddy, an tabbatar maka da mom ce ko? Na shiga uku, don Allah Dad, mu je mu duba ta, wayyo mom." Wani irin kallo da ya watsa mata ne ya sa ta saurin haɗiye maganar da ke bakinta. Tunda take harara da Dad bai taɓa yi mata shi ba sai yau. Jiki a sanye ta koma ta zauna. Fita ya shi da driver yana neman yadda za a yi ya dawo da su gida, don sai an haɗa da police. Bai sha wahala sosai ba kasancewar shi ɗan siyasa, ko ina suna da mutane. Wanka ta yi ta zauna bakin gadon daga ita sai ɗan towel. Shi ma lokacin ya fito daga toilet ɗin ya ce, "Bata kawo kayan ba har yanzu?" Kallon shi ta zumburo mishi ɗan ƙaramin bakin ta ce, "Na ce fa zan je in ɗauko, ka hana. Na san bacci take yi, ka tada ta." Bai kula ta ba, ya ɗauko wayar shi ya kira Farida a waya. Yana bugawa ta ɗaga ya ce, "Har kin kawo kayan kenan ko?" Kamar tana gaban shi ta girgiza kai ta ce, "Yanzu nake son in kira ta ta faɗa mun wanda za ta saka. Get the whole box here." Ido ta wara kamar yana gaban ta ce, "Kai ya Abu, da nauyi fa." Bai jira me za ta ce ba ya katse wayan. Kayan shi da ke ajiye kan gadon ya ɗauka ya sanya. Kinkiman akwatin ta shiga yi a ranta tana mitar tada ta da yayi daga bacci. Gefen Batul ya zauna ya shafi gefen fuskarta tare da juyo da ta fuskance shi ya ce, "Fushin me ne wai har yanzu haka?" Ya faɗa yana shagwaɓe mata fuska. Ɗauke kai ta ce, "Ni fa sanyi nake ji, ka hana kuma in je in ɗauko kayana." Kallon ta cikin ido da ya sa ta yin saurin sadda kai ƙasa ya ce, "Ba na son kina stressing kanki, I'm there all the time." Ya kamo hannunta ya damtse cikin nashi. Daidai lokacin Farida ta yi knocking tare da turo ƙofan ta shigo da akwatin. Tana haki. Batul na jin ƙarar taɓa ƙofa dama ta janyo hijab ɗinta ta saka. Jan akwatin ta yi har cikin ɗakin ta sannan ta dubi Abu ta ce, "Ina kwana?" Daga gani daga bacci ta tashi. Ya ce, "Baki iya jiran izini ba kawai zaki shigo mutane ko?" Zumburo mishi baki ta yi, a ranta ta ce, "Ai sai dai idan ba ya Abu ba." A fili kuwa cewa ta yi, "Yayi nauyi ne shine fa na shigo, kuma sai da na yi knocking." Idonta ne ya faɗa kan Batul da ke zaune daga ita sai ɗan towel da hijab. Duk ta shiga fuska kamar za ta yi kuka. Ba ta san lokacin da dariya ta ce mata ba, dariya take yi har da hawaye sannan ta tsagaita. Dariyar ta yi pointing Batul ta ce, "Ya Allah, you have started gaining weight. Afan have to hear of this. Kin ganki kuwa?" Abu da ya tsaya kallon ta da mamaki ya daka mata tsawa ce, "Kina da hankali? Come on, get out kamin in tashi in same ki." Kallon Batul da ta yi rauro da ido ta ya san kuka take shirin mishi. Farida da ke tsaye ta ciro cikin aljihun rigar baccinta za ta kira Afan. Tsawa ya sake daka mata ya ce, "Na fara wasa da ke ko Farida?" Kamin ta ce wani abu ya tashi ya fisgo ta ya karɓe wayan ya tura ta waje. Dawowa ya bakin gadon yana kallon Batul da ke jiran ƙiris ta fashe da kuka. Baki a taɓe a hankali ta ce, "Ga gaske ne na fara yin ƙiba?" In banda iskanci irin na Farida, babu ta inda ya ga Batul ta ƙara jiki. Dalilin da ya sa ma kenan baya son kai ta gida saboda yadda duk ta rame. Ya ɗaura hannu kan wuyanta ya ce, yana taɓa collarbone ɗinta ya ce, "I want you to kin rame da yawa kuma bana so ni Ta san ba zai faɗa mata ba. Cire hannun shi ta yi ta miƙe ta isa gaban human size mirror da ke ɗakin. Tana kallon kanta, ita ma ɗin babu ta inda ta ga ta ƙara ƙiba. Tasowa ya biyo ta gaban mirror, ya rungumo ta ta baya tare da sauke ajiyar zuciya yana shaƙan ƙanshinta masu daɗi. Ido ya lumshe ya buɗe, daidai nan hawayen da take ta riƙewa suka gangaro. Da sauri ya juyo da ita yana girgiza kai ya ce, "Glitter, no. Kar ki kuka please, mu je ki sa kaya, yau sai Farida ta faɗa min yadda aka yi kika yi gaining weight." Ya faɗa tare da kamo hannunta. Ɗayan hannunta ta saka kan nashi. Juyawa ya dubi fuskanta ya ga duk sai glittering ɗin hawaye suke. Rungumo ta yi, bai taɓa ganin mutumin da hawaye bai mishi wuyar zuba kamar Batul. A hankali ta ce, "Na san ban ƙara jiki ba, but nan gaba in na yi fa, you will stop loving me ko?" Yanzu ya sake tabbatar da har da yarinta cikin lamarin Batul, don kawai ta yi jiki sai ya daina son ta. He love her for whatever she is and whatever she will become of. Wani light peck ya mata a goshi, ya riƙo hannunta cikin nashi ce, "Hey, look at me." Kasa ɗagowa sai ta kalle shi, sai da ta ji ya ce, "Glitter, look at me." Ɗazu ma ta ji word ɗin nan daga bakin shi, sai yanzu ta san da ita yake. Sunaye biyu kenan ya saka mata yanzu, Haya da Glitter. Har cikin ranta take jin sunan. A hankali ta ɗago ta dube shi, hannu ya sa ya share hawayen da ke shirin zubo mata ya ce, "What will make you change the way you feel about me?" Shiru ta yi ta kasa cewa komai, sai da ya ce, "Ina jin ki." Jiki a sanye ta girgiza mishi kai, ya ce, "Ki buɗe baki ki yi min magana." A hankali ta ce, "Babu." Ya ce, "Me yasa kike tunanin gaining weight zai sa in daina son ki? Wa ya ce miki jikinki nake so, Haya? Wa ya ce miki structure ɗinki nake so? Ina son ki for who you are da kuma what you are yet to be. Bana son sake jin kin sake faɗan haka, za mu yi faɗa, kin ji ko?" Kai ta gyaɗa mishi, ya ce, "Good." Yana sa hannu cikin gashinta da bai bushe ba ya ce, "Za ki mura fa kina barin gashinki da ruwa." Ya ce, "Yanzu fa zan sa kaya in yi drying ɗin shi." Ta faɗa tana ƙoƙarin tashi ta ce, "No, ki bari in mun sake jiƙa shi sai ki ji daɗin drying da kyau." Sarai ta san abin da yake nufi, da hanzari ta miƙe tana dariya ta ce, "A'a, ni kam I can dry it haka nan ma." Dariyan ya shi ma ya kama ta ya zaunar kan stool ya shiga drying mata dogon gashin kanta mai santsi da sheƙi. Sai da ya gama sannan ya taimaka mata ta shirya cikin navy blue lace mara nauyi mai ƙananan jan patterns. Ya ce su sauka, ya fara jin yunwa. Ya riƙo hannunta suka sauko dining area. Suna ƙarasowa ta yi maza ta janye hannun da cikin nashi. Kallonta kawai yayi bai ce komai ba har ta zauna sannan ya ɗaga ya zauna. Daga kicin Amma da Sadiq suka fito, da alama daga exercise yake saboda kayan jikin shi. Yana riƙe da apple yana taunawa biye da Amma yana mata magiya. Jiyawa ce ta dubi Sadiq ta ce, "Kana ji na fa Sadiq, na ce ban san zancen ba. Ka samu Abi ku yi magana da shi." Ta ƙarasa dining ɗin da sauri. Batul ta tashi ta karɓi pan ɗin da ke hannun Amma ta ce, "Amma, inda wato ina kwana Amma?" Amma da murmushi fuskanta tana goge har ta ce, "Bitti kilewa sile. Lafiya ƙalau Bitti, kin tashi lafiya?" Ta tambaya tana gyara tray ɗin fruits. A kunyace Batul ta ajiye pan ɗin da ke hannunta ta ce, "Alhamdulillah." Ta dubi Abu ta ce, "Ya jikin nata?" Sai da ya gaishe ta sannan ya amsa da alhamdulillah. Dubi Sadiq da duk ya shagwaɓe fuska yana tauna apple ɗin shi ya ce, "Shi kuma wannan me ke damun shi?" Ya faɗa yana tambayan Amma. Amma ta zauna ba tare da ta dubi Sadiq ba ta ce, "Ka tambaye shi, ga ka gashi. Kun fi kusa ina jin. What's wrong?" A hankali Sadiq ya mata magana da babu wanda ya ji. Abu da ya haɗa fuska ce, "In ka shirya faɗan matsalar ka, ka biyo ni ka faɗa min." Amma dai shi ma da kanshi ya san hauka yake shirin yi, shi yasa ba zai iya faɗa makan ba. Ni bara in faɗa mishi ya ji, ya san rashin hankalin da yake ma. Amma da ci gaba ta ce, "Wai aure yake son a mishi." Daidai lokacin Abu ya ƙaraso dining ɗin yana cewa, "Wa ke son a yi mishi auren?" Sadiq da san bai so Abu ya ƙaraso at this time ba, yayi maza ya sadda kai ƙasa. Abu Turab tsabar mamaki kasa cewa komai yayi, sai baki da ya buɗe yana kallon Sadiq ɗin. Amma ta ce, "Wai Sadiq ke son a mishi aure?" Murmushi Abu ya ce, "Har ka shirya kenan. Ka shirya kula da 'yar mutane." Ɗagowa yayi suka haɗa ido da Abu Turab. Abu Turab ya mishi kallon "You are not okay." Ya ce, "Wace yarinyar ce za ta aure ka baka da aikin yi? Service ɗin ma ba gama shi kai ba, bare ka fara maganar settling." Ɗan kafaɗa ya ɗaga alamun am due fa, sannan ya ce, "But ai ina da gida, what else?" Sosai Sadiq ya ba Abu dariya. Amma da Abu Turab kam ko ƙoƙarin abun wasn't funny to them. Farida ce ta sauko sanye da kayan bacci da hula kanta tana danna waya. Jin maganar da ake yi yasa ta ƙarasuwa da sauri tana mai da wayar cikin aljihu ta ce, "La amma ku ba ku san ma yarinyar ba fa, wai fa Laila ƙanwar uncle ɗin Aunty Amna yake so. Ina jin shi yana waya da ita kullum, ko wallpaper ɗin shi picture ɗinta ne, bara ma ku gani." Ta je ta ja kujerar gefen Abu ta zauna tana miƙa hannu za ta ɗauki wayarsa da ke ajiye gefe. Hannu Sadiq ya sa ya make nata hannun. Ɓata rai ta yi ta zumburo baki ta kalli Abu ta ce, "Abu, kana ganin shi ko?" Tunda Abu ya harare ta, ta yi shiru ta ɗauki plate ta ɗebi Abincinta tana ci. Sadiq ma harara ya sakar mata. Abu ya ce, "Sadiq, ba gida bane aure, it takes a lot fiye da wannan. You are just 22, kana buƙatar time da kuma nutsuwa kamin ka ce za ka yi settling. Ka bari in ka gama service ka samu aiki, then you talk of settling, amma banda yanzu." Parents ɗin yarinyar da kanta ma ba yadda za su yi da zancen ba in ba aiki ka fara ba. Amma da ta yi serving Abu soup tana miƙo mishi ta ce, "Sadiq, in baka raba ni da shirman nan naka ba ranka zai ɓaci. Ita ma Lailan da ta biye maka." Wani kallo ya jefi Farida shi da ta tona mishi asiri. Ɗauke kanta ce tana jin haushin make mata hannu da yayi. Sai da kowa ya natsu yana cikin cin abinci Abu ya kamo hannun Batul ta ƙasa yana kashe mata ido. Kallon shi ta yi yana sakar mata hannu, bai sake ba sai ma sunan Abu da Amma da ya kira. A tare kowa ya kalle shi suna jiran su ji me zai ce musu. Batul dai gabanta sai faɗuwa yake yi tana tunanin abin da zai ce musu. Tana ƙoƙarin ƙwace hannunta amma ya da ƙarfin riƙon. Ji yayi shiru, jin yayi shiru Abu ya maida hankalin shi kan abincin da yake ci. Amma ce ta ce, "Muna jin ka." A natse ce, "Amma ina son mu koma ne, ina da aikin da yawa that are pending." Ta ce, "Dama can kai ne kai zaman ka tunda ta ji sauƙi. Ka tafi abinka ka riƙa dawowa kana duba ta." Ido ya lumshe ya buɗe jin abin da Amma ta ce, sannan ya ce, "Amma tare fa nake son tafiya da ita, ba nan zan bar ta ba." Wani kallo Amma ta yi mishi a taƙaice ta ce, "Ba za ta koma gidan nan ba, ka bar ta nan in ya so ka riƙa dawowa kana duba ta." Murya ta fuska ya kalli Abu da puppy eyes ɗin shi ya ce, "Amma ba gidan nan za ta zauna ba, tun kamin ta fara ciwo take ɗaya gidana. Please Amma." Abu ya ce, "Anytime you are ready ka ɗauki matarka ku tafi." Kallon shi Amma ta yi za ta yi magana ya ce, "Me amfanin barin nata da zai yi a nan? Ko ya tafi hankalin shi ba kwanciya zai yi ba, su koma kawai, zai ci gaba da kula da ita insha Allah. Babu abin da zai same ta." Ba dan ta yarda ba ta haƙura. Abu kam dariya yayi, "Na gode Abu, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Allah ya ƙara nisan kwana, Allah ya gafarta wa magabata, ya sa a gama da duniya lafiya." Amin dukansu suka amsa. Dariya ma ya ba wa Abu idan kawai ya ce zai iya tafiya da matarsa shine duka wannan addu'a haka. Ya ce, "Ka je ka dubo Hauwa. Ka je ka dubo Hauwa." Gaban Batul sai da ya faɗi jin sunan Aji take expression ɗin fuskan Abu ya canza jin sunan Aji har idon shi ya fara canza ya ce, "Abu, Abu, I'm not ready, bana son in yi taking decision out of anger, kar in yi abin da we all will regret." Kai kawai Abu ya gyaɗa mishi alamar he understands him. Batul dai gaba ɗaya kanta ya kama gama ɗaurewa, me zai yi wa Ajida da har zai sa su regretting? Kuma me yasa tun da ta farka ba ta gidan? Tana sake-sakenta har suka gama cin abincinsu. Da yamma aka dawo musu da mom asibiti, aka wuce da su kai tsaye ita da Zainab. Sai wata mata da dad ɗin bai santa ba, babu wanda bai ji mugun ciwo cikin su ba. Da ya dawo gida suka taho tare da Ajida, in banda kuka babu abin da Ajida ke ta rasa bakin cewa komai. Zainab ma sai da Daddy ya kira ta sannan ta taho, ita ma kukan ta saka ganin yanayin su. Dad bai ce musu komai ba, ya tafi wajen doctor. Doctor ya wa Dad bayanin cewa mom ta samu raunukan hannu da kafa da kuma spine ɗinta. Babu ita babu tafiya a yanzu. Ɗayar matar kuma brain ɗinta ya taɓa, amma suna fata in ta farfaɗo a samu a sake dubawa. Sai Zainab ita kuma hannayenta ne kawai suka ji raunin, sai kuma ƙafarta sai an yanke saboda ya lalace. Tun doctor ya fara magana Dad ke danne dannen zuciyar shi yana addu'a, saboda wani irin abu da yake ji yana taso mishi. Sai da likita ya gama bayani ya yi mishi godiya ya fita ya gida. Kai tsaye dan baya jin zai iya komawa cikin ɗakin har sai ya isa gida yana tunanin abin da ya kai Zuwaira Ilorin. Da yamma suna zaune garden ita da Farida da take ta mata iya shege kan ta ƙara ƙiba, bata kula ta ba dan yin abu ya faɗa mata babu wani ƙiba da ta ƙara. Gaba ɗaya hankalinta yana kan fruit bomb game ɗin da take bugawa. Jiyo mata da MacBook ɗin da ke kan cinyar ta Farida ta ita ce, "Kin ga na cewa Afan in zai zo ya taho min da wannan cradle ɗin. It's cute ai ko? It's cute ai ko?" Sai a sannan ta ɗago ta kalli cradle mai kyau da shi, sannan ta kalli Farida with confusion fuskar ta ce, "Ho, cradle ne fa. Kwana zaki koma yi kai?" Farida ta ɗago ta dube ta ta yi mata kallon "You're not okay." Ta girgiza kai sannan ta ce, "Baby mu na siyawa, the newest news nephew. Kin ga for unisex. Na ce ma tunda ban san me zaki haifa ba, don Allah ki ce wa ya Abu guje a duba cause in san irin kayan da zan riƙa keeping." Na faɗa with so much excitement a muryarta. Sai lokacin Batul ta fahimci ina ta dosa, ta tsuke fuska ta ce, "Ni na ce miki zan haihu to?" Farida ke da wani irin dariya da ya ba wa Batul haushi ta ce, "Wa ke jiran sai kin faɗa mishi? Tunda na je wajen ki UK na gano. Shiru kawai na yi maki ina kallon ki kawai." Jin ambaton sunan UK ta tana da jiki a sanye ta ce, "Tun yaushe ne ba ta nan? Ni tunda na ji sauƙi ban ganta ba." Ba tare da ta dube ta Farida ta ce, "Wa kenan?" A hankali Batul ta furta, "Ajida." Kafaɗa Farida ta ɗaga ta ce, "Oho, da yake she is not my calf up slush."
Batul ta dawo kusa da Farida tana ƙoƙarin rufe system ɗin, ta ce, "Riri mana, da gaske fa nake, she was nice to me da bani da lafiya. Har addu'a fa ta yi min." Wani irin kallon Farida ta mata, kallon lallai you are not okay. Har ta buɗe baki za ta yi magana ta fasa, ta sake janyo system ɗin za ta buɗe. Batul ta yi masa ta riƙe ta ce, "Da gaske nake, I could remember everything," har da kukanta. She insisted me mu dawo fa a yi min magani a nan. Amma tunda na warke ban ganta ba. Kuma ɗazu na ci abu na cewa ba ci abu. To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.